Matsayin mu shine NUBAS bata endorsing din Ambassador Sadiq Baba Abubakar ba, dan takarar gwamna na jam'iyyar APC. Bata endorsing din shi ba. Hasali ma NUBAS bata taba haduwa da shi ba ma, balantana ta san sa ko ta yi magana shi ko ta yi mu'amala da shi wanda har dai ja ta endorsing din shi. To babu yadda za ka yi endorsing din mutumin da ma ka taba ganin shi ko baka san shi. So ba mu endorsing din shi ba, kuma ba mu sani ba, kuma mu ba ma goyon baya, kuma ba ma tare da wannan endorsement din. Kuma kamar yadda ɗazu ka tambaye ni a menene matakin da muka ɗauka akan wanda suke wannan abin, wani mataki ne wanda kowane abu an yi akwai doka. In ka aikata laifi, menene hukunci na daidai wannan abin da ka aikata? So akwai doka da ta zauna mai zaman kanta akan duk wanda ya aikata wani abu mai kama da haka. A makasudin da ya haɗa mu a wannan waje abubuwa ne guda guda uku. Abu na farko shine batu akan wasu mutane wanda suka je suke amfani da sunan wannan kungiya suka yi endorsing ɗin ɗan takarar gwamna Ambassador Sadiq Baba Abubakar, wanda mu executive na wannan kungiya ba mu sani ba kuma ba mu da labari, wanda ya kai ga ya kamata mu fito mu kare martaba na ita kungiyar, mu nuna a duniya cewa ba mu san an yi ba kuma ba mu muka yi ba. So na biyu kuma shine a cikin abin da suka yi bayani, sun yi bayanin cewa ita wannan gwamnati, dalilin su na yin wannan endorsement din, akwai issue na wannan gwamnati ta gagara biyan NECO da JAMB wa student, in the sense that gashi nan muna da analysis da komai, gwamnati ta biya wa ɗalibai NECO, ta biya wa ɗalibai JAMB, wanda da in da biya JAMB ɗin ma sai ka yi jarabawa ka ci na index number, wanda wannan tsari da aka zo sai aka canza shi ma, aka ce a ƙara sauƙaƙa wa iyaye, ya zama to cewa in dai mutum ya yi exams ɗin kawai, ko ya ci ko bai ci ba, a biya masa, wanda haka aka yi. In kuma baka yi exams ɗin ba, baka cikin jadawalin wanda za a biya musu. An biya wa ɗalibai a wannan JAMB ɗin da kuma ita NECO ɗin. Sai kuma magana na biyu akan gwamnati ba ta biya scholarship ba, shine muka ba da reference gwamnatin baya ta bar sauran scholarship da ba biya ba. Kafin mu hau mulki mun zo nan scholarship board mun samu record na cewa gwamna da ya hau ya biya wannan scholarship da ba biyan ba, kuma sai ya zo ya biya 2021 2022 scholarship. Sai kuma yanzu aka sake cikawa na 2023, wanda yanzu haka ana gudanar da screening na duk wani ɗalibin da ya cika, wanda daga zaran ya ga an gama wannan screening din za a biya ɗalibi, duk wani ɗalibi da ya cika wannan kuɗi. Sai kuma abu na uku shine muke kira wa ɗalibai da wannan zaɓe da aka zo za su kalla ya zo da wasu irin abubuwan da ba mu saba gani ba, ya zama cewa kar su bari a yi amfani da su, kar su bari a ci mutuncin wani ko kuma su aikata wani abun da ba daidai ba wanda ya saba wa doka ko kuma ba bisa ka'ida ba. So muna kira ɗalibanmu da su zama ba masu wakiltan mu a ko ina da kyau da kuma abubuwan da ya kamata, kar su kasance masu shiga sabgogin da ba ta shafe su ba. Sai abu na ƙarshe kuma da zan yi magana shine gwamnan jihar Bauchi, a gwamnatin jihar Bauchi, mu a matsayin mu na ɗalibai na NUBAS, ta approve mana take off grant ɗin wanda har yanzu dai bai shigo hannun mu ba, yana treasury, za mu karɓe shi. Kuma gwamna ya ɗauki kyautar mota ya ba mu mu a matsayin mu na ƙungiya, ya sauƙaƙe mana wahalhalun zagayawa a duk inda ya kamata. Kuma gwamna ya wannan ɗinmu na NUBAS yana ba mu good ears na listening ɗinsa. Alhamdulillah, duk lokacin da muka kai damuwar mu akan saurare mu, a ji menene koken mu, kuma mu isar da damuwan a ɗalibai. Kuma ina so na jaddada wa mutane cewa wannan gwamna ba mu muka saka ba, kuma haka yake duk inda muka je muka dawo shine uba, shine grand patron na kungiya, kamar yadda doka na wannan kungiya tana da nima a matsayin na president haka na zo na samu na gani, shine ubanta, shine grand patron ɗinta. Duk kokenmu da damuwoyinmu shine za mu kai masa, kuma shine zai ma magance mana.